أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه, صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna da ke ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci. Kama tun da aka buɗe wannan masallacin ake gabatar da karatuttuka. Idan Ramadan ya juyo ko ta juyo, a zo a gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma, inda muke ba da darussa na wannan tarjaman da dukkanin yammacin Ramadan, wanda muke fara karatu 4:45 bisa ga tsari zuwa 5:45, ma'ana 5 saura kwata, 6 saura kwata a tashi. Muna neman agajin Allah, tare da cewa yau mun samu kusurin farawa a kan lokaci. Muna neman agajin Allah Maɗaukakin Sarki, jama'a su yi mana aikin gafara. A ƙashin gaskiya, yau ga waɗanda suke kallon mu kai tsaye da waɗanda za su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, Yau muna 1 ne ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 18 kenan ga watan biyun Girgori 2026. Cikin jeren giyar kasusuwanmu, wannan shine na farko a wannan shekara na 1447, kenan na 2026 ga watan Girgori. Jama'ar musulmi, game da abin da ya shafi wannan wata mai albarka, galibi mukan yi shimfiɗi da kiraye-kiraye da tsarin abin da muka san muke kai, wanda muke neman agajin Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana agaji, ya mana jagoranci a kayi. Muna gabatar da cewa lallai muna kan tsarinmu na dukkanin nau'i da dangin karatuttukanmu na cewa muna mai da hankali ne ƙwarai gurin kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah shi kaɗai, ba shi abokin tarayya, da kuma ƙoƙarin jajircewa da kafewa akan bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine manhajin da'awar, kuma shine manhajin da muke kai na alkitabu sunna, ma'ana bin Alƙur'ani sau da ƙafa da kuma tsayuwa da kafewa akan bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Galibi ga waɗanda suke bibiyan, muna da tsanani ƙwarai akan takura tafiyar da yi mata tarnaƙi akan ta tsayu ne kaɗai gurin kaɗaitar da Allah Maɗaukakin Sarki, gurin bauta da dukkanin jibintan al'amuran rayuwa da addini, rububiya kenan, da kuma abin da ya shafi kiran sunan Allah ɗin kanshi. Ba ma yadda mu raɗa mishi suna sai yadda ya kira kanshi, kuma ba ma tawilin fassara yadda Allah ɗin ya fassara kanshi da shi, mu ce yana nufin kaza ne ba kaza ba. A ba ma haka. Allah yana da hannu, eh, yana da hannu. Wani iri ne ba mu sani ba. Ya yake? A ba ma shabbaha Allah, ba ma masara shi na kama da wani ne, a'a, ba ma yi. Allah yana da tausayi, eh, yana da tausayi. Allah yana ji, eh, yana ji. Allah yana gani, eh, yana gani. Amma irin naka a'a, domin shi ya halicce ka yi. Ƙarƙashin wannan muna yawan buga misali. Duk wanda ya ga kanshi a madubi, tun da bai taɓa ganin kanshi ba, ban sani ba ko kuna ganewa, me haƙiƙanin da yake tabbatar masa shi ya gani a madubi? Wa taɓa ganin kansa haka kawai ka ce ka ga kanka ba a madubi ba? Akwai? Sai lokacin hoto da ya zo ko? To da da kake ganin madubi kafin zuwa hoto da sauransu, wa ya gaya maka haƙiƙanin kai kake gani? Shi yasa Allah ya ce wa fi anfusikum, Afala tubsiruna, game da karan kawunanku, shin me kuke gani? Makaho yana mafarki? Eh, yana mafarki. To, me yake gani a mafarkin? Shi dai bai taɓa ganin komai ba, amma na mafarki. In ba daman yana kallo da ya makance ba, me haƙiƙanin tabbacin cewa abin da yake gani ɗin nan gaskiya ka abin yake a zahiri? To shi yasa dole ka sallama wa Allah maɗaukin sarki cikin dukkanin al'amuransa da kasantuwar cewa lallai ya tabbata Allah ne. Na'am, waɗannan misalan sun ishe ka ka gane idan Allah ya kira kanshi da yadda yake, to ka bar shi a yadda yake, domin shi Allah la tudrikul absar. Shi Allah idan duna ba sa kallon shi, shine kaɗai ke kallon idan duna, domin shine mahaliccinsu, majibincin al'amuransu. Ko jama'ar musulmi mun gane wannan gaba da kyau? Allah mana mai kyau. To wannan shine abin da muke kai. Muna kuma taka tsantsan ƙwarai gurin rashin mai da hankali da tattauna matsalolin wasu a karatukanmu, domin mu ne mu ya mu yanzu muke karantar da kanmu ko to bai shafe mu ba mu ɗauko wata ƙadiyya wadda ba ta shafe mu ba mu ce za mu yi ta tattauna ta, sai zama abin da muka haɗu domin karatu a kayi ba shi muke ba, kuma mun ɗauko matsalolin wasu mu ne. Jama'a, ko kun gane wannan da kyau ko? In ba a babin misali ba da kuma ɗaukan izina da kafa hujja ba, to ba ma ɗaukan waɗansu su zamo abin tattaunawa mu, domin kuma sai mu bar karatu da karantarwar mu koma tattauna matsalolin jama'a har Ramadana ta ƙare mu doshi aya guda ɗaya da muka ɗauki ma'anoninta da kuma abin da ta ƙunsa na darussa makaranta ba. Na'am, hatta a cikin namu garinmu ne, abin da ya shafi lamarin al'amuranmu ne, to in bata shalle mu ba ko ba mu da buƙatar kawo ta, to ba za ka ji ta cikin karatunmu ko da kowane malami ko ya yi magana a kai. Ku yi haƙuri, haka tsarin karatun yake. Na'am, muna mai da hankali ƙwarai game da abun da ya shafi nau'in menene kaɗai jirgin mun tsiran da zai kai mu zuwa ga gaci, fata da tattalan karatuttukan ko to sai ya zamo ya tsayu ne akan ya in an haɗu da Allah za a sha. Ma'ana in ka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki za ta ƙulle maka. Wannan shine abin da muke mai da hankali ƙwarai. Wani abu yana faruwa a Kafanchan tsakanin waɗansu malamai ko masu da'awa ko a Kano ko a ina, to nan ba ruwanmu da abin da ya shafe su, su ya shafa can a Kano, a Tafawa Balewa, a Bauchi, a Yola, Adamawa, ina, wannan su ya shafa. Mu abin da ya shafe mu ne ya shafe mu, domin ko fatawa muna dubawa, shin fatawar Kano ta dace da a yi ta a nan? A'a, ba ta dace ba. 'Yan Kano ne matsala ta shafe su, sai malaman su na fito suka yi fatawa. To mu matsala ba ta shafe mu ba, sai mu ɗauko ta mu ɗora wa kanmu a fatawa daban, sannan kuma abin da ya shafi addini da rayuwa daban. Ko jama'a mun gane? Amma dukkan su muna tsabaka su ne akan karantarwa da hasken Alƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a mun fahimci wannan da kyau.
Da haka bai shafe mu ba. Idan ka ji mun taɓa abu kuma, to lalle ya nemi ya tsokali aƙida ce, na'am, ko tauhidi ne, ko darajar annabi, ko darajar sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to bakinmu kuma nan ba zai shiru ba. Mun gane wannan da kyau ko? Matsaloli kuma da suka shafi siyasa ba ma shigowa da shi cikin karatuttukanmu. In munasaba ta kama, to iya abin da ta yi munasabar nan a kayi ko, to iyakarta kenan. In ka ji ta a bakinmu, mun wuce, mun wuce. Da aka dangwaliya ba muke wannan ɓangaren, in mun yi mun wuce, mun wuce. Ba kuma za mu mai da hankali gurin gobe ma in dawo sai mu ɗora a kayan wannan, jibi ta citta, manda daddawa, har a kammala Ramadana muna tattauna matsalolin wasu ba matsalolin addinin mu ba. Muna neman tsari kuma muna neman agajin Allah akan wannan. Amma ku sani, wannan duk fata ne da addu'a, ba mu kuɓuta ba kuma ga Allah ya jarrabe mu cikin abin da muke faɗa ɗin. Allah sai ya kawo jarrabawa, to muna neman tsari daga dukkanin jarrabawa da za ta hana mu ci gaba da karantar da addini ɗin da kafiya da kafewa akan bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a, mun gane wannan da kyau. Allah mana mai kyau. Lallai karatu yana da yawa, muna taƙaituwa ne kaɗai zuwa ga abin da muka fahimta. Fahimta tana da yawa. Yau idan muna karatu ko, ku ji wannan da kyau, sai muka ga akan huɗar da muke kai mun samu matsala, to ba abin da zai hana mu gobe kuma mu sauka daga kan hudar da muka tsara muke tafiya a kai, mu dawo wanda muke ganin yanzu shine hasken abin da ya dace mu tafi a kayi. Jama'a, ko kuma na uzurin wannan? Sai muka fassara wasu gurare, sai bayani ya zo mana saɓanin abin da muka karantar yau, sai zama ga wasu hujjoji da suka fi namu ƙarfi. To sai mu taru da mu da ku, sai mu sanya waccan matsalar da da muka tafi a kanta, da mu da ku, sai zanto mun sanya musu likkafani, sai mu yi jana'izar wancan, sai mu tashi waɗannan masu rayuka mu ce to su zamo mana ƙiyada, mu dai mu haɗu da Allah lafiya. Shi ba ma ƙarfa ƙarfa gurin abin da muka tafi a kuskure, to ba za mu yi ta gyara wannan kuskuren har sai ya zamo daidai wa jama'a. Ba za mu yi ta gyara muku don ku yabe mu ba, ba za mu gyara muku don mu mu ji daɗi ba, ba za kuma mu tafi akan ɓata da ɓatar da jama'a ba bayan gaskiya ya bayyana mana cewa mu muke kan kuskure. Sakkinana inna silak baba silak, sai mu sauka daga tamu ta da, sai mu dawo ta waɗanda suke kanta akan daidai, domin fatan mu ba yotuwa zai karɓe ka a gaban Allah. Nan fa iyakarta da mu da ku muna watsewa, ana tashi kuwa takalminsu zai ɗauka ya yi gaba, kowa gidansu zai tafi. Ranar mutuwa ba za a ce to ku zo ku tafi da wani lahira ku je ku gaya wa Allah wani shi ne kaza ba. Kowa zai koma zuwa ga Ubangiji ne shi kaɗai. Kama ba da ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Laqad ji'tumuna furada Kama khalaqnakum awwala marra. Ɗaya ɗaya kuka zo mana. Da kai da babanka ma ai baka san shi ba sai da ka girma ka gane wannan shi ne babanka. Na'am, shi ma da baka girma ba, wani matsala ta faru bai san ka ba, to ko ya ganka sai dai ya ji a jikin cewa wannan kila ina jin kamar na haɗa jini da shi, jinin jikin shi ya bashi, ba zai iya gane kai ɗan shi ne ko ba ɗan shi ba, tun da matsala ta faru tun farkon aihuwa ba ku zauna tare ba. Jama'a mun gane, ballantana kiyama ta tashi na haɗakar da kake gani, ai wani ne ya zo da wani da wani da wani, wane ne wanda daga ciki ɗin suka ɗauko kawai suka zo su don sai ‘yan kaɗan, wani ya taho da ganin shi, in an tashi kowa gidansu zai haka ne, ni ma gidanmu zan je. To mu gane cewa muna haɗuwa ne don Allah, eh, to mu haɗu don Allah ɗin, mu rabu kuma don Allah. Ko jama'a mun fahimci wannan da kyau? Allah ya shirya da. Sai jinjinawa ga waɗanda muke tare da su yau da gobe, dukkanin ɓangarorin aminai da abokanai da ‘yan uwa waɗanda muke da'awa da su na kusa da na nesa, na cikin gari da kewaye, na Gombe da na Najeriya da na duniya baki ɗaya. Ni daga wannan guri ina roƙa mana Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi daidai, mu tsayu akan daidai, kuma mu mutu akan daidai. Allah yana da yarda. Abu na biyu, a tsakanin waɗannan lokuta mun samu rashe-rashe da yawa wanda an yi Ramadanan nan na bara da su, amma bana ba a yi ba. Da yawan su a wannan satin suka rasu. Na'am, wani jiya ya rasu, wani kuma yau ya rasu. Na daga cikin waɗanda za mu iya tunawa da su akwai mai yawan zama a can, Alhaji Ahmadu, Alhaji Ahmadu Zakare na shugaba Alhaji Zakare, wanda shine shugaba na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan gari a farkon ƙarni, wanda shi ma wannan karan Allah masa rasuwa. Allah ya ji ƙanshi ya sa ya huta. Akwai Alhaji Dalhatu Jalo, mazaunin Herwa Gana. Gaskiya galibi Alhaji Ahmadu ana yawan kiran shi Alhaji Ahmadu Zakare saboda da shi aka fi sanin shi, Alhaji Zakare mai gyaran rediyo, wanda na san shi kusan shekaru 40 baya haka, domin mun zauna gida ɗaya da shi da shugaba ɗin na Izala Alhaji Zakare, Allah ya masa rahma, wanda ya kai kusan shekaru kusan 20 da zuwa 30 in bai fi ba ma da rasuwa. Yan Jeka da Fari su sun fi sanin shi da Alhaji Ahmadu Shu'aibu Ikram. Sannan kuma akwai wata baiwar Allah wacce Allah mata rahma, matar Alhaji Aminu Musa Talban Yarwa Gana, wanda ba na mantawa Ja'far Mahmud, amma Sheikh Malam Ja'far Mahmud Adam in ya je Maiduguri mukan Bichi Maiduguri. Mu je mu zauna nan masallacin Dini. To gaskiya iyalin wannan bawan Allah daga gidansu ake daho abinci mota guda a kawo mana a juye, aƙalla ana kawo abinci ya kusan na mutum 40.
Mu shida ne.
Kuma kwata-kwata mun shida ne. Lokacin Malam Ahmad Ni ka yi gemu ƙwallo.
Allah ka shiga ta. Shiga ta. Ashirin da 22 kenan.
Shekara nawa yanzu? Shekara 22 baya kenan yanzu.
Saura shekara ɗaya aure ta.
Na?
Ita saura shekara ɗaya aure ta, sun aure tun 2004.
Na. Kusan shekara 22 yanzu muke magana, shine last day zuwan mu kenan. Banda zuwan da muka yi a baya. To alhamdulillah, kaga ba za a manta da ita ba cikin kundin tarihin da'awar. Allah ya mata rahama. Sannan akwai matar malam abun nan, yayan Malam Aminu namu Albani, Alhaji Abubakar ko Alhaji abun nan Abu Kabiru, ita ma Allah ya mata rasuwa.
Kabiru. Abu
Akwai matar Tukur Bello, wanda a jiya muka jana'izar ta, haka ne ko shekaran jiya. Matashin sunna mai ƙoƙari, sannan kuma duk wanda ya san shi ya san shi da jajircewa da kafiya akan ƙoƙarin bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗaya ne daga cikin jami'an hizba na wannan masallaci wanda kafin ta kwanta ta rasu take masa wasilcin cewa matuƙar tana cikin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ta ce ta yi wasiya ni zan mata sallah. Fa qaddara Allah fa sha Allah zalika, kuma Allah ya hukunta hakan, muka je muka yi mata sallah. Cikin manya-manyan malamanmu na Najeriya, mun yi rashin wani babban malami, a Sheikh Habibu Yahaya Ƙauran Namoda, dattijon arziki irin albarka, wanda na san shekaru da yawa. Alherin Allah ya kai wa Alhaji Ibrahim Zamma Farra. Zamfara kenan. In ka ji an ce Zamma Farra, zargi ya gudu kenan da Larabci, wanda galibi idan sun zo a nan gidan shi suke sauka. To na yi alaƙa da Malam Habibu Yahaya Ƙaura fiye da tunanin mutane. Na zauna gaban shi, kuma a lokacin da yake zuwa muna amfana da shi game da da'awa da abin da ya shafi wannan. Ya kwanta da su, kowa ya san ya take-taken shi yake. Mutum ne da ya nabbahar da duniya. Kasusuwansa da ya yi game da tashin alkiyama, har yau idan ka maimaita su, ka san cewa lallai wanda ya yi wannan kira a lokacin su ne matasan sunna, lallai ya yi ta husul tana girgiza zukata. An zo ana ta jawabi, ana maganar wanda ya hau zai kira la uqsimu bi yawmil qiyamah, ya karanta iza zilzilatil ardu zilzala, sai ka rantse da Allah ga kiyamar a gaban ka ta tashi, kana kallon ta, domin yana ba da ita sura sura. Sai dai kash, tun lokacin da iyayenmu malamanmu suka samu matsala, aka rabu kashi biyu a ɓangaren Izala, To sai ya koma ya ja bakin shi ya shiru game da al'amarin yawon da'awa. Sai zauna a gida yana karantar da jama'a littafin Allah da sunan manzon Allah hatta atahu da yaqin, an mutuwa ta zo masa. Farahimaka Allah ya Sheikh Habib. Sai shekaran jiya waccan ko shekaran jiya ne muka yi rashin babban malami a shekaran jiya, principal na makarantar JIBWIS na wannan gari namu. Muna roƙon Allah, Malam Nasir, Allah ya yalwata kabarinka, Allah ya sanya haske da ni'ima a ciki. Kun yi naku an gani, kuma kun koma kun kwanta kun rasu. Waɗannan kaɗan daga cikin abin da zan iya tunawa na nesa.
Insha Abdullahi ɗan Kaba.
Sai kuma ɗaya daga cikin manya-manyan limamanmu na wannan masallaci, Malam Adam M. Adam, wanda na'ibi ne daga cikin na'iban wannan masallaci na biyu. To shi ma ya rasa mahaifiyarsa. Kowa ya san waye Malam Adam, mutum ne mai ƙoƙari, mai kuma jajircewa game da karantar da Alƙur'ani mai girma. Lallai ya yi rashin mahaifiya. Na daga cikin abun da za ka rasa a duniya shine ka rasa mahaifiya, domin babu wani abu da za ka tsayu a kan shi yau da zai zamo abu ne na so da ƙauna da za ka yi rashin shi kamar mahaifiya. A duk da ka sa ƙasa a kan mahaifiyarka, to ka sani ka binne ƙafa ɗaya ne daga cikin ƙafafuwan shiga aljannanka. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Mun manta da Hajiya Umma ba, ba za kuma mu manta da ita ba. Mahaifiya ita kuma ga Malam Abubakar Fullata, wanda shine na'ibi na farko, Malam Abubakar Suleiman, dattijuwar arziki irin albarka. Duk ran Juma'a sai mun ta kira a waya mun gaisa da ita, ta mana fata na alkhairi, kuma tana roƙa mana Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wannan tsakanin shekaran muka rasa su dukansu. Nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada. Akwai Sheikh Ya'u yan Kaba, abin nan Kaba.
Dr. Abdullahi.
Na'am.
Dr. Abdullahi na Kano.
Dr. Abdullahi ko?
Da suna tahiyar.
Allah ya kai rahama kabarinsa. Sai kuma ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa, General Muhammad Buhari, wanda shi ma an rasa shi a wannan shekara. Dukkanin waɗannan musulmai ne waɗanda muke musu kyakkyawan fata. Ga su Alhaji Aminu Dogo, wanda ɗaya ne daga cikin manyan ƙasa, shi ma Allah ya masa rahama. Ba za mu iya ƙirga su duka ba bisa ga abin da ya zo ƙwaƙwalwar, kuma dukansu muna musu fatan Allah ya yalwata kabarinsu, ya sanya haske da ni'ima a ciki. Sai jajantawa ‘yan uwa waɗanda suke kasuwar katako sun samu wani irin ibtila'i bana
Yar Bauchi ba shi ma.
da jarabawa na kasuwa da ta kama da gobara.
To ita kuma mursala ce, ‘yar aike ce. Idan an aike ta kuma sai iya abin da Allah ya rubuta ta ci za ta ci. Za ka ga ta nan kamar za ka iya kashe ta, amma ina. Muna jajanta musu, Allah mai da alheri. Akwai ‘yan uwa waɗanda suke Sabon Fegin Malam Inna, wanda akwai masallaci da yake ƙarƙashin kulawar da'awarmu. Bayan masallacin wannan anguwar suka bugo mun waya bai sati guda ba, suka ce ibtila'i ya afka anguwarsu. Me ke faruwa? Sai suka ce to lallai wuta ce, gobara ce take ta kamawa. In an kashe na nan gidan, an jima sai a ji gida kaza ma gobara ya kama, ba tare da wutar lantarki ba, kuma ba tare da wani abu da ake ganin cewa an kunna wuta ne ba, amma gobara na ta kamawa. Sai na ce su ci gaba da karatun Alƙur'ani, sannan duk wani gida a nemi maganin ɓeraye sai a kai a dinga sawa domin a kashe ɓeraye, domin ɓeraye suna haddasar da gobara. Annabin Allah wata rana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kun san ya ƙirga ɓera daga cikin ababen da suke haddasar da gobara a gidaje. Sai na ce su nemi maganin ɓeraye su yi ittifaki ko ina a kai. Ran nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zaune, sai ga ɓera ya jawo lagwani ya taho da gudu, suna ƙoƙarin za su yi magana, annabi ya ce ku bar shi. Sai da ya zo ya samu wani abu da bayan girman wannan a kan shi ake sanyawa ana sujuda, ma'ana yadda ka san ƙaramin a cincin. Allah ya sa ku gane ba cincin na faɗa ba. A cincin ita ce ƙaramar tabarma. Za ka ga mutanen ƙasashen duniya galibi suna yawo da wani abu suna naɗe shi idan sun zo, banda 'yan Shi'a. To za ka ga suna faɗuwa suna sujuda akan wannan saboda mai ƙila guri da zafi ko wani abu. To sai da ta zo sai ta jefa akan na annabi, sai da ya shata daidai da dirhami ko kuma daidai da wannan abun da ke fitowa shati a gefen cinyar doki ko alfadari. Ku dubi Allah da hikima, kowane abu sai da ya masa lambar wani abu a jikin shi. Raƙumi sai masa wani kwatarolo a nan gurin, yadda ka san malolo haka yake. Ko shi kuma jaki sai Allah ya mishi wannan ɗan tab, ba yadda za a iya nan gurin ya fitar da gashi duk inka. To sai da ya shata daidai wannan, to sai annabi ya kira su ya nemi musu wa'azi a kan. Mun gane wannan da kyau ko? Allah ya ji kan Malam Usaimin yana ba da hujja game da cewa malaminsu yana ba su labarin yadda ɓera take da tada abubuwa da haɗa guri. Domin ɓera tana iya sababar da ɓarnar da akan iya yin yaƙi a kan.
Na'am.
Kuma tana kashe abu.
Na'am.
Tana kashewa. Za ta iya jawo tsumman kuɗi da mata ta ƙulle a durowarta in akwai guri, to sai ta ɗauko tsumman, sai ta biyo azara, sai ta zo ɗakin wannan, sai ta samu wani lungu sai ta jefa. In an tashi kwale ma ana bincike, Sai a zo a ga ƙullin kuɗi a ɗakin wancan, ƙila durowar ta ne ma take zuwa, sai ta shiga durowar ta zo ta zauna. To sai a yi hattara lokacin da gobara ya fara a unguwa, sai ku kula da irin wannan. Lallai mun zauna mun yi iya matuƙar ƙoƙarin cewa mu ga mun kawo lacca musamman, har mun yi rubutu, Malam Mustapha ya yi rubutu akan za mu aika wa suwa fire service su zo su gabatar mana da lacca ɗin nan kafin azumi, kula da hangen da muke ta yi game da gobara ɗin nan. To sai muka ga lokaci ya ƙure, muka bar shi dai sai bayan Lamarana, amma rubutun yanzu haka yana nan a kan me, a kan takardu da za mu aika, Allah bai ba. Jama'ar musulmi, wannan dukkaninsu shimfiɗi ne da kuma jajantawa da kuma ta'aziyya da muka gabatar. Abu na gaba shine lallai mun faɗi huɗɗar da da'awar mu take a karon farko. Muka zo muka gabatar da ta'aziyya ga waɗanda suke bin mu a karatu da kuma jajantawa game da abubuwan da muke kai da kuma abubuwan da suka faru ga 'yan uwanmu. To alal haƙiƙa wannan karan za mu tashi ne a cikin Suratul Furqan, inda za mu tashi a kan ƙissar Annabi Musa alaihi salam, inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta ba mu labari game da shi. Za mu tashi wa laqad atayna Musa alkitaba.
Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad haƙiƙa yanke ba shakku in ji Allah. Ataina Musa alkitaba, Musu Allah. Addallatu ala al'azama la ala alfa'ilina, dan jiji da kai da girman kai Allah sai ya ce mu kuma shi kaɗai ne. Na'am, lallai mun ba wa Annabi Musa alkitaba, littafi, waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira, sai muka sanya tare da shi Annabi Musa din, sai muka sanya ɗan uwan shi Harun a matsayin wazirinsa. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana kenan Allah ya sanya Annabi Haruna ya zame wa Annabi Musa mu'inan wa zahiran, mai taimako, mai ƙoƙarin ƙarfafa shi akan taimakon da'awarsa, sannan kuma mai rinjaye mai dafa mishi. Faƙulna, Allah ce sai muka ce da su su biyu, izhaba ila alqawmi alladhina kadzabu bi ayatina, ku tafi zuwa ga waɗannan ƙau mutanen da kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ga ayoyinmu, yana nufin ƙibɗawa. Su wane ne ƙibɗawa? Ƙabilar Fir'auna, mutane ne baƙaƙe, sannan Annabi Musa su kuma fararen mutane ne. Nan da ka sani Misra, mun gane wannan da kyau ko? Mutane ne 'yan ƙasan Masar wanda mulki ba wanda ba su yi shi ba. Don haka duk wani sarkinsu da yake kiran kanshi sarki, to ana kiran shi Fir'aun. In ka haɗa jam'insu fara'ina kenan ko?
Fir'aun yana nufin sarki. To Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da ya tashi tura Annabi Musa, to Annabi Musa ya rayu ne da ya rayu da shi. Amma duk wani sarki a ƙasan sunan shi Fir'aun. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To Allah ya ba su hazaƙa da ilimi da fasaha da tsantsan sanin duniya da kuma mulki da jiji da kai da isa da jin baya wanda ya kai su, musamman Fir'aunan Annabi Musa. Wanda shi wannan Fir'aunan bokayensa suka yi mafarki, sai suka gaya masa cewa cikin waɗannan Banu Isra'ila za a samu wani wanda zai taso sai ya dusasar da haskenka, na'am, sannan kuma ya hambare ka akan gwamnatinka. Sai Fir'auna ya ce, to ya za a yi? An buga ƙasa kenan, an yi tsatsuba, an yi bokanci. Shi yasa galibi masu mulki suke da mai bokaye. Na'am, illa man anqadhahu Allah, sai dai wanda Allah ya kuɓutar da shi. Allah ya ji kan malaminmu, Malam Muhammad Auwal Albani na Zaria, inda yake ba da labari wata rana dangane da karantar da littafin da ya yi, As-Sarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatul Ashrar na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali. Gaba sai ce a kuma shi gaskiya yake faɗa. Bayan ya kammala sai ya ce, wannan ɗaki da kake gani, eh, to ɗaki ne wanda mu ma ba mu taɓa shige shi ba. Ce wallahi duk watsewa za mu yi da gudu, amma shi kaɗai tare wannan tarkar a wancan lokaci. Kan ƙarfin tauhidi da aƙida gwargwado gwargwado. Jama'ar musulmi, mu sani cewa lallai Fir'auna ya samu wannan mafarki da ya yi, sannan kuma Allah Maɗaukin sarki ya sanya wannan mafarkin shine Annabi Musa. Annabi Musa kuma ya zo ya rayu da shi Fir'aunan a gida ɗaya. Shi Fir'aunan ma shi ya reni mai hamɓarar da nashi mulki. Za mu dakata a nan insha Allah game da shimfiɗi da fara karatu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai wanda ya mana gamdakatar ya kawo mu wannan wata mai albarka. Allah kamar da damana albishirin. Ina cika cewa da albishir ne kasantuwar Annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa Ramadanu ila Ramadan, idan Allah ya sa ka halarci watan Lamarana, Allah ya ara maka numfashi ka shigo wata wata ta Lamarana, mukaffiratun lima baina, Allah na kankare zunuban da ka aikata daga wancan Ramadanan zuwa wannan duka, Allah sai kakkaɓe su gaba ɗaya. Allah ka sanya muna daga cikin wanda ka kankare wa zunubai ƙanana da manya, ma zalika ala Allah bi aziz. To ine mana albishirin wannan, tunda Allah ya sa numfarfashin mu ya kai, to Allah ka sa mu kammala Ramadana lafiya, ka ara mana lafiyar, ka daɗe mu da ita, ƙara mana tsawon rai masu albarka kuma ka daɗe mu da su. Allah ka maimaita mana Ramadanoni masu yawa, muna nau'in dangin ibada, kar ka bari mu kauce ya Allah.
Allah yadda muka taru a wannan gurin, mu ba mu taɓa tsammani za a samu adadin mutum sama da 20 ba ma, sai ga shi masallaci ya cika da ƙam. Za mu mun yi shimfiɗi don jama'a su fahimci cewa an komo za a yi. Alhamdulillah, da mu da ku duka Allah mana masauki da firdausi. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Abinda muke nema Allah ya ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro Allah mana katanga da shi. Sanarwa: gobe idan Allah ya kai mu za mu fara karatun mata da muke gabatar da tafsiri tun da safe da ƙarfe 10 zuwa 11. Muna neman taimakon agajin ku, Allah ya sa mu iya. Addu'o'in ku ƙwarai muna buƙata, da haka kowa sai ya hankaɗo ƙeyar iyalansa ya sa su zo. Wannan na mata ne zalla, da 'ya'yanka da matanka da iyayenka. Allah kuma ya ba mu ikon isar da abin da ya dace. Allah ka tsare harshen mu gurin halakar da al'umma da batar da su. Allah ka ɗora mu akan turba na gari. Ko da ranmu yana son abin da muke so, matuƙar ba alkhairi ba ne gare mu da al'ummar musulmi da ka ɗora san jin su da karantarwansu a hannunmu, Allah kar ka bar mu yi duk yadda muka so. Allah ka kame mu daga bari. Wanda kuma alkhairi ne, Allah ka ƙara mana buɗin ƙwaƙwale da fahimta da basira da kuma ilhamar abin da za mu isar wa mutane. Haza billahi tawfiq. Za mu gayyaci Malam Alasan saboda ya zo ya sanar da kafafen da za a dinga yaɗa waɗannan karatuttuka. Na maka text. To lallai dai akwai shi Alhaji. To ni dai wanda aka turo aka gaya mun bari faɗa. Eh, akwai Alhaji Ɗanladi Ɓaure wanda baya so ma a faɗa. Allah maka rahama ma albarka. Ya ɗauki nauyin sa tafsirin namu daga 8 zuwa 9 a Joel FM insha Allah.
Na safe kuma?
Muna roƙon Allah na safe. Ba su kira ka wani na dare ne insha Allah. Allah ya mana agaji. Assalamu alaikum. Zuwa gobe dai za a ji tantancewan komai da komai in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya mana masauki da firdaus. Malam Mustapha fiyo she mafi tayi. To bismillah, zan ka sana.
Na wannan yana wajen ko?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah gobe Alhamis 2 ga watan Ramadan akwai masallaci da za a buɗe ƙarƙashin Sheikh Musa da Mai Hula, wanda wannan masallaci kamsu salawat ne a unguwar Tukurma Beto, kan titin da ya shiga Tukurma Beto, ana tafiya kan wannan titin za a samu wurin hizba insha Allah. Ƙarfe 12:30 na rana za a yi sallar azahar a wannan masallaci.
Masallaci da Makaranta ko masallaci?
Allah ba ya
To madalla. هذا بالله التوفيق، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. A sha ruwa lafiya jama'a.